Shege ka fasa. Shege ka fasa ɗan halal sai yanka. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa a Hokum. Idan na ce muku zaratan 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa, kar ku ji maganan nan ta wuce haka. Mu Hausawa muna cikin mulkin mallaka na Fulani, gwara ma mu san gaskiya. Muna cikin mulkin mallaka na Fulani da addini, da sarauta, da siyasa, da ilimi, da tattalin arzikinmu, da tarihinmu, da al'adunmu, da tufafinmu, da abincinmu, da kuma harshenmu, da kuma rayukanmu. Duk Bahaushen da zai ji muryata a maganganun nan duka da nake faɗa, kar ka yadda, kar ka amince, ka zuba ido, ka yi bincike, ka san a halin da kake kai Bahaushe ko kai wane ne. Muna cikin mulkin mallaka, ba kuma mulkin mallakan da aka saba a duniya ba, wanda Turawa suke ba, a'a, ko kuma wanda Larabawa suka yi ba, a'a, waɗanda Gypsy, Gypsy, Gypsy suka yi. Ku rubuta a wayarku me ake nufi da gypsy, za ku gani. Gypsy ba wanda bai yaƙe su ba, ba wanda bai sha fama da su ba. La'ana ce su gypsy. Zan fara fitowa live a TikTok. Zan fara muku bayanan gypsy, kun san halina. Duk abin da zan yi magana sai da hujja da dalili. Za mu fara ɗora muku hotunansu da tarihinsu, kuma da harshen Turanci ne, ba da Larabci ba, kenan ba na buƙata ne translation. Da kuma hotunansu. Fulani gypsy ne, Fulani gypsy ne, Fulani gypsy ne. Waɗanda ba ku san gypsy ba, ku buga a wayarku za ku gani. Sun rabu gypsy daban-daban a duniya. Akwai gypsy na ƙasar Turai, za ka gansu a Romania, a France da dai sauransu. Akwai gypsy na ƙasashen Larabawa, suna nan a Syria, Lebanese, Iraq, ba inda ba sa nan, nan ma suna da yawa. Akwai gypsy a India. Gypsy a India su ne untouchable. A duk duniya ba inda gypsy aka sa su a inda i dace da su sai a India. Don Allah wanda ike son yawon buɗe ido, ka tafi India, ba don ka tafi manya-manyan gine-gine kai kallo ba. A'a, domin India akwai abin mamaki a ƙasar. Wani ɓangaren in ka shiga ba abin da za ka ga sai tarihi, sai gine-gine, sai palace palace da castle castle, haka za ka gan shi. Tun daga lokacin Turawa har ya zuwa lokacin su ɗin kansu. Tun ma kafin ma Turawan su shiga gurinsu. Wannan a Indiya za ka ga abin. A wani ɓangaren in ka duba, za ka ga mutane dabbobi sun fi su daraja. Ba su da gida, ba su da toilet, ina nufin bayi. A titi suke, ba sa saka takalmi, ana kiransu untouchable. Waɗannan mutanen ko abu suka taɓa ba a ci, ba a auren su, ba a bari su yi karatu. Ba su da gidaje, ba a ba su haya, ba su da sana'a, aikinsu yawo a titi. Ko bara ce, akwai iyakar inda za su je. Akwai waɗanda kuɗi ma ba sa so su haɗa hannu da su, sai dai su jefar musu a ƙar su ɗauka. Waɗannan su ne gypsy. Daga cikin mahaifar waɗannan mutane Fulani suka fito. Mu tsaya mu fito mu faɗi gaskiya, lokaci ne. Zan fara ɗora muku hujjoji da dalili wanda masana na duniya Suka tabbatar da abin da nake faɗa. Kun san halina, bana ƙwaina sai da zakara. Duk wanda yake so iga wannan, i biyo ni a TikTok live a Musan Ta'addancin Ɗan Fodiyo. Ku rubuta a wayarku Musan Ta'addancin Ɗan Fodiyo. To ku ka bibiya ta a live ɗin da nake fitowa, za ku ga na zan ɗora da hujja da dalili kuma da harshen Turanci da kuma tsofaffin hotuna, kusan ko su wane ne Fulani. Fulani kun tsokano rina a gidanta. Lokaci ne na warwara, babu ɗaga ƙafa a wannan tafiyar da muke yi da hujja da dalili. Wa'annan gypsy su ne suka mamaye ƙasar Turai. Shi yasa Hitler ya ka gana musu azaba. Ai ba kwa ji ana cewa zancen gypsy, sai zancen Yahudawa ake. To Hitler ya yaƙi gypsy saboda me? Saboda ɓata ƙasashen Turai da suka yi tun ma kafin ma yaƙi Yahudawa. Saboda duk inda suka zo su sai sun ɓata guri, sai sun ka tashin hankali gurin, sai Allah ya ɗoro masa masifa da bala'i, sai zaman lafiya ya yi ƙaranci, sai talauci ya bayyana a gurin, sai kuma rarrabuwar kai ta tabbata a gurin. Kuma duk abin da suke so in suka zo, hai suke su samu manya-manyan mazaje na gurin, su ɗau 'ya'yansu su ba su don su ruguza wannan ƙasar, su rusa ta, domin suna so su karɓi ƙasa. Har yanzu a tarihi ba inda aka samu gypsy suka yi galaba sai a ƙasar Afirka. A ƙasar Afirka tabbas. To ban faɗi ran da nake maganan nan ba, ina tsammani. Yau muna 19 ga watan 12 shekara ta 2024, kuma sunana Kalthum Alimbe Jitami, dan kan na mance a san ran da ne wannan maganar. A aje wannan ranar da wannan lokacin da wannan shekarar, la'alla wa asa wata rana yara matasa za su iya koma wannan odiyon nawa su tsaya su yi bincike mai zurfi don su amfana, su san hatsarin da suke ciki. Sawa'an ko kai Bahaushe ne ko kai ɗan wacce ƙabila ne, in dai kai ɗan Najeriya ne, hatsarin Fulani yana kan mu gaba ɗaya. Matasa 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa, kowa ya karkaɗa kunnensa, ya ɗauki biro da takarda ya rubuta abin da zan faɗa, ya ci gaba da bincike, za ku samu abin da ban faɗe shi ba ma. Amma fa tambayar ku da nake a koyaushe in ne magana, kar ku yadda ku je ku yi bincike. Abin da nake so kenan da ku, adalcin da za ku yi min, duk abin da zan faɗa kar ku amince da shi. Amma ku je ku yi bincike don ku tabbatar in ƙarya ne, in gaskiya ne. In ƙarya ne ku watsar, kuma in kun watsar kar ku shiru, ku fito ku ɗauko hujjoji ku ƙaryata ni da su. In kuma gaskiya ne, ku ci gaba da bincike, ku taimaka ƴan uwanku, ba sai kun fito kun ce na yi gaskiya ba, domin ni ba na son yabo. Ba na wannan abin dan a yabe ni. A'a, ina hana ido na barci in ci gaba da bincike, in ta kama ma in hau jirgi in je inda abin ike. To ba dan a yi min godiya ba ne, dan ƙabila ta ta Hausa nake, dan kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Fulani sun shigo ƙasar Afirka tare da wa? Tare da Ƙarmatawa. Wa'annan Ƙarmatawa suna nan tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Tun kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kusan wannan jama'a. Ƙaramita suna nan tun tali-tali. Kuma koma tarihin Annabi Isa. Lokacin da Majus suka yi wa 'yan Palestine albishir ɗin za a haifi wani tauraro, sarkin garin yana da ilaƙa ta ƙarƙashin ƙasa da Lakurawa, afuwan, da Ƙarmatawa. Lakurawan zan zo zancen, abin ne ya fito min, zan zo zancen Lakurawan. Da Ƙarmatawa, amma ta ƙarƙashin ƙasa, sarki ne azzalimi. Domin a wannan lokacin ya so i kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ku Kiristoci, ina tsammanin wannan magana za ku ce haka take, domin kun santa. Shi ne ummal aba'isin aka ɗauke Annabi Isa daga Palestine aka kai shi gurin Hausawa a Egypt. Na'am, gurin Hausawa a Egypt. Domin waɗanda suke Egypt a wannan lokacin majority ɗinsu Hausawa ne. Wannan ita ce gaskiyar abin. Ba iya mu kaɗai wai Hausawa ba, a'a, akwai baƙaƙen fata bayan Hausawan wanda Egypt tamu ce. Ƙabilun nan na Afirka muna tare a wannan lokacin, ƙasar Afirka gaba ɗaya babu tashin hankali, domin Afirka ɗin ai da babu farar fata ko ɗaya. Annabi Isa sai da shekara 7 cif a ina? A Egypt. An ɓoye shi. Daga nan aka ɗauka aka mai da shi. Daga ƙarshe me suka yi mar? Hatta ku Kiristoci akwai abin da a addininku an ɓoye muku, kamar yadda mu akwai a addininmu an ɓoye mana. Wannan ita ce gaskiya, sai dai ku yi haƙuri da ni, kun san ina taɓo addinai wani sa'in. Ai warwara ce, kuma ina ce kar a yadda a yi bincike. Amma daga ƙarshe me suka yi mar? Za ku ce ai ba ƙarmatawa ba ne, to kun san ƙaramutan? Ai ba ku san su ba, ai suna nan tun kafin a haifi Annabi Isa ɗin. Da hannunsa a ciki ta ƙarƙashin ƙasa waɗanda suka gicce Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Zan faɗa muku ko su wane ne ƙaramita. Akwai ranar da zan yi audio musamman. Wannan abin da muke faɗa ba wasa ba ne fa. Wannan wata majmu'a ce wacce Allah ya la'ance ta, wacce take tare da gypsy da ƙaramita, wanda in suka ji addini sai sun shiga addinin, ko su ruguza shi, ko su rusa shi, ko su shugabancinsa, ko su kashe masu addinin na gaskiyar, su karɓa addinin don su ci gaba da mulki, su shafa addini, domin su against ɗin kowanne addini ne. Su ba ruwansu da addini, ba kuma wai kamar anna kakanninmu ba ne suna da wani ilaƙa ta tsarkaka, a'a, su nufinsu a zubar da jini, a zubar da jini, su mulki ƙasa, su karɓi ƙasa, su kashe al'ummar gurin. Ku kula, ba wai rashin addini wanda a ce 'yan gargajiya ba, a'a, su 'yan gargajiyan ma in suka same su suna kashe su, domin 'yan gargajiya suna da aƙida ai, suna da rayawa, suna da al'ada, suna da mutunci, suna da tunani. To su ba haka suke son abin ba. Na ce muku zan muku tarihin ƙarmatawa na musamman, su wane ne ma ƙarmatawa. Ina so 'ya'yan Hausawa ku fahimci wannan maganganu nawa. Kuma duba mu ga manzan Allah. Za ku ce, a to shi ɗin ma ƙarmatawan ne suka yaƙe shi ƙwarai da gaske. A to mu koma mu gani. Gwagwagwa ɗin da isha za a faɗa min addini ɗaya da manzan Allah iyaka. Manzan Allah bai yaƙi masu addini ba. Manzan Allah bai yaƙi Yahudawa akan su Yahudawa ba ne. Sun ma yi zaman lafiya da shi. Manzan Allah bai yaƙi Kiristoci akan Kiristoci ba ne. Sun ma yi zaman lafiya da shi. Amma a yau an rufe mana a cikin musulunci. An dasa mana wani abu, an ce mana Yahudawa da Kiristoci miƙiyanmu ne. Manzan Allah da zai dawo zai sha mamaki, domin bai bar wannan labarin ba. Ƙarya ce. Ƙarya ce zancen Yahudawa da Kiristoci wai miƙiyan musulunci ne. Ƙarya ne, domin ina ƙiyayya ta faro, a ina muka ji ta, me i faru? Ka taɓa ganin ka auri ‘yar miƙiyinka? Manzan Allah ya auri Bayahudiya, manzan Allah ya auri Kirista. Amma mu musulmi ba ma kallon abin da idan basira. To ta ƙaƙa aka ce ai duk wani Bayahude miƙiyin musulmi ne, duk wani ba ma miƙiyin Bahaushe. Domin yanzu a Najeriya ai addinin abin da yanzu malami ɗazu i faɗa, ina gani a Twitter, a wannan TikTok afuwan, yake cewa ai a duk duniya ba inda ake addini kamar a Najeriya, a Najeriya ma arewaci, ko a Saudiya ba a addinin da ake arewaci. Na ce na yadda. Wannan haka ike, domin a duk duniya ba ka ga 'ya'yan musulmi suna bara ba. A duk duniya ba za a ebi matan musulmi a kai masallaci a yi faɗe ba. A duk duniya ba za a yanka mutane suna sallah a masallacin Juma'a ba, sai a ƙasar Hausa. Wannan na yadda shine karmatancin Zallansa madarar ƙarmatancin ake yanzu a Najeriya, domin wannan shine aƙidar ƙarmatawan, wannan ita ce gaskiyar abin. Waɗannan ƙaramuta su ne waɗanda suka kashe al'ansar, waɗanda suka bai manzan Allah mafaka a Madina da aka koro shi a Maka. Bayan manzo ya mutu, jininsa bai bushe ba, aka kashe duk danginsa gaba ɗaya. Me isaka? Saboda manzan Allah ce kar a yadda a rubuta komai a ce shi yayi abu, bai yadda ba, don kar a yi mar ƙarya. Lokacin da manzo ya mutu, babu rubutu guda ɗaya tak a ce manzan Allah yayi kaza yayi kaza. He da in mutu aka zauna aka yi waɗannan rubuce-rubucen da ƙarya da gaskiya. Sai dai ku yi haƙuri ‘yan uwana musulmi, wannan bincike ne zai tabbatar muku. Ina daɗa faɗa muku, duk abin da nake faɗa kar ku yadda ku je ku yi bincike. Duk abin da muke ji a yanzu bayan manzo ya mutu ne aka rubuta shi, kafin mutuwarsa babu komai, ko ƙur'ani babu shi. Da ‘yan zafin kai, ai kun ji tana so ta ƙaryata ƙur'ani. A'a, ni ban ƙaryata ƙur'ani ba, domin ban ƙaryata manzo ba. Ban ƙaryata ba, amma babu shi ƙur'anin sai da manzo i mutu. Aka rubuta, aka ƙona, aka rubuta, aka ƙona. Kowa sai da rubuta ƙur'aninsa, isa ka sa ransa a ciki. Wannan ita ce gaskiyar abin. Sau nawa ana rubuta ƙur'ani a ƙona shi, a daɗa rubuta a ƙona shi? Saboda ra'ayi bai zo daidai ba. In maganar Allah ake so a bi, me isa aka rubuta aka ƙona, aka rubuta aka ƙona, aka rubuta aka ƙona? A yanzu haka akwai yanzu ƙur'ani wanda in ka karanta wannan, ka karanta wannan, kowanne daban-daban ike. Akwai ƙur'ani a Morocco, akwai na Saudiya da na Egypt, su ne suke tafiya tare. Saboda haka ƙaramuta sun yi wasa da Alƙur'ani, wannan shine gaskiyar. Ƙaramuta sun yi wasa da Injil, wannan ita ce gaskiyar. Da Kiristoci da Musulmi, sai dai ku yi haƙuri da ni. Ina ce muku kar ku yarda ku ci gaba da bincike. Su ne suka kashe dangin manzan Allah gaba ɗaya, sai yaro ɗaya ne kawai ya tsira. A duka dangin manzan Allah, yaro ɗaya tak shine ya tsira. Ba don haka ba, a duk duniya yanzu ba za a ce yau ga dangin manzo ba, babu, an share su. An share su. An share su. Domin me? Saboda ba a so su zo su yi hali irin na manzo. Domin manzo ya zauna da Kiristoci lafiya, ya zauna da Yahudawa lafiya, har ma sun zama ally. Akwai yarjejeniya ta kariya tsakaninsu. In an kai wa Yahudawa hari, Musulmi da Kiristoci da 'yan gargajiya su dafawa wa'annan Yahudawan. Haka in an kai wa Kiristoci, haka in an kai wa Musulmi, haka in an kai wa 'yan gargajiya. A ina muka samo wannan ƙiyayyar a ce wai da Musulmi da Kirista da 'yan gargajiya da Yahuda akwai ƙiyayya? Ƙarmatawa ne suka ƙirƙiro ta. Lokacin manzo babu ita. Babu ita. Kuma wannan layin shine Fulani suke kai, shine Fulani suke karantar da mu. Wala tarda anka al-yahudu wan nasara hatta tatba'a millatahum. To mun san larabcin? Mun san abin da ake nufi da wannan maganar? Ai fassara hi ta harshe na larabci, in baka karanci larabci ba, aba ce mai hatsarin gaske. Za a iya ruguza ka, a rusa ka, za a iya fitar da kai daga addininka, za a iya juya maka ƙwaƙwalwa, a barka ka zama ɗan ta'adda, kana ganin kai addini kake, ba kuma addinin kake yi ba. Zan ɗora muku kaɗan, kun san irin wannan magana tana da muhimmanci, kar a ce ina hujjarta. Ai ni ba na magana sai da hujja. Zan ɗora in ji me waɗannan mutane suka yi wa dangin manzon Allah.
إن اختلاف أوضاع الأمم ناتج عن الاختلاف في منظومة القيم. وحين ندرس التاريخ الإسلامي نجد أن السلطة والوجاهة والنفوذ هي القيمة المركزية.
Yace idan muka koma tarihin musulunci, shugabanci da jagoranci da neman mutum i zama wani abu shine a gaba-gaba. Wa suka jawo wannan abun? Lokacin manzo wannan abun babu shi. Idan manzo kafin ya mutu an fara rubuce, ce ku dakatar, kar ku rubuta komai don kar a yi min ƙarya.
Wa'annan jikokin fa Annabi Muhammad ne. Wannan babban mutum ne a Saudiya, in yi magana duk duniya ta ji. Allah isaka wa'annan manyan malamai da suka tashi gadan-gadan wajen wayar da kan musulmi su san abubuwan da aka yi wa manzo, abin da ƙaramuta suka yi wa manzo.
التي توجه حركة المجتمع العربي في كل المجالات وتتحكم في سلوك الأفراد.
Ya ce wannan neman shugabanci da neman mulki da neman mamaya ita take juya al'amuran Larabawa. Muka ce Larabawan waɗanne? Ƙaramuta. Ku kula, a Najeriya akwai ƙaramuta fa. Duk wanda ike bin aƙidar Azazzagi baƙarmaci ne. Duk wanda ike bin aƙidar Ɗahir Bauchi baƙarmaci ne. Haka wanda yake bin aƙidar Gumi ko Ƙariballa baƙarmace ne, ko kana sani ko ba ka sani. Sai dai in ka ji wannan maganar kai ka zuba musu ido ka san musulunci suke ko ƙarmatanci suke yi. To su ma wa'annan da ike ce Laraba, su da yake Larabawa ba sa ɓoyewa in wani daga cikinsu ifan ɗari ya shiga ta'addanci, to suna fito su faɗi tarihin. Mu kuma a nan a ƙasar Hausa in ka faɗa sai a ce ka faɗi inda kake in ka isa. Me za a yi ma? A kashe ka don saboda kar wannan maganar ta gaskiya ta fito. Saboda haka a ƙasan nan daga musulmi har kiristoci sai fa an yi tunani mai zurfi. Ku biyo ni a hankali. Ku biyo ni a hankali, sai an tunani.
فكل شيء يؤدي إلى السلطة أو يوفر النفوذ أو يضمن الوجاهة أو يحقق المال هو في نظر الإنسان العربي شيء يستحق أن يضحى من أجله في كل شيء.
Duk abin da zai kawo maka shugabanci ko kuɗi ko ka mamaye wata al'umma, to wannan abun ya cancanci a gurinsu ya cancanci kai duk abin da za ka yi don ka samu wannan abun. Kuma kowanne irin abu ne. Ku zo mu je gurin shehin malami.
وكل شيء يعوق هذه الغاية المحورية هو شيء يجب سحقه، حتى ولو كان قتل أعظم الرجال وحرمان الأمة من أنصع وأصلح القدرات وهدم الكعبة أو استباحة المدينة أو إبادة آل الرسول عليه الصلاة والسلام.
Ya ce duk abin da zai dakatar da su akan wannan abin da suke so na shugabanci ko na mamaya ko na kuɗi, za su iya kashe mutum, za su iya rusa shi, za su iya zubar da jininsa, kuma za ma su iya kashe manya-manyan cikinku masu ilimi, masu kuɗi, masu faɗa a ji, shugabannin addinai. Kuma ko da abin ta kai a ruguje Ka'aba, inda za su samu wannan abin to za su yi waɗannan abebaɗen su kashe, su ruguje ko Ka'aba ce don muradinsu ya biya. ‘Ya'yan Hausawa, ‘yan zaratanmu na neman ‘yancin Hausa, ku nutsu, wannan abin Fulani ba a kanmu suka fara ba. Iyayen gidansu ƙaramuta, waɗanda su bayi ne a ƙarƙashin ƙaramutan, sun wa dangin manzo kafin su yi mana mu ‘yan ƙabilar Hausa. Ku biyo ni a hankali.
يؤكد ذلك أن العرب قد تمنعوا عن قبول الإسلام تمنعا شديدا وبطيئا، ولم يستجب له معظمهم حتى أصبح انتصاره حقيقة واقعة.
Waɗannan Larabawa waɗanda ƙaramuta ne da kuma musta'arabin. Ku kula, akwai Larabawa, akwai musta'arabin, waɗanda suka ɓoye ƙabilunsu, suka ɓoye harshensu, suka ɓoye tarihinsu, suka ce su Larabawa ne. Ai su ne suka zama ƙarmatawan. Duk inda baƙarmace ike yana tsoron ƙabilarsa, baya so a san shi ɗan ƙabilarsa ne. So ike shiga ƙabilar da ike so in ruguza ta, in rusa ta. Su ne suka shiga cikin Larabawa. Suka shiga cikin Larabawa, suka yi kace-kace da su. Tsaya in ɗan koma baya, na shafa a abin da ya faɗa ɗin nan, ina so zan ɗan yi tarjama a kai, zan ɗan mai da shi baya kaɗan na minti 1.
القيمة المركزية التي توجه حركة المجتمع العربي في كل المجالات وتتحكم في سلوك الأفراد، فكل شيء يؤدي
Kuma suna son shugabanci da kuɗi Da kuma su yi control ɗin mutanen da suke zaune a gurin. Su shigo su ba 'yan ƙasa ba ne, su rikide su zama su kaman 'yan ƙasa ne, su koyi harshen gurin, su sa tufafin gurin, su ce su ne, kuma su nemi ma su control ɗin wa'annan al'ummar da sunan addini. Ku biyo ni a hankali.
إلى السلطة أو يوفر النفوذ أو يضمن الوجاهة أو يحقق المال هو في نظر الإنسان العربي شيء يستحق أن يضحى من أجله في كل شيء. وكل
Duk abin da zai tabbatar da kuɗi da shugabanci da control ɗin al'umma, wannan abin ya tabbata, ko mai mutum zai yi, ko zai kashe, ko zai yanka, ko da zai ruguje Ka'aba. Haka ƙaramuta suke. Ina wanda ake muku ƙaryar musulunci?
شيء يعوق هذه الغاية المحورية هو شيء يجب سحقه حتى ولو كان قتل أعظم الرجال وحرمان الأمة من أنصع وأصلح القدرات.
Idan duk abin da zai dakatar da su a wannan neman shugabancin da su yi control ɗin mutane da su karɓi dukiyar mutane, za su iya kashe kowane ne, za su iya rugujewa ko da Ka'aba ce.
وهدم الكعبة أو استباحة المدينة أو إبادة آل الرسول عليه الصلاة والسلام.
Ko Ka'aba za su iya rugujewa, su ruguje duk abin da ya shafi wani ci gaba na ɗan adam, kuma ko da dangin manzan Allah ne za su kashe su gaba ɗaya, su ruguza su, su rusa su. Ina Fulani da kuke mana ƙaryar musulunci? Alin Baji tamu za ta fara muku tonon asiri live a TikTok.
يؤكد ذلك أن العرب قد تمنعوا عن قبول الإسلام تمنعا شديدا وبطيئا.
Wa'annan ƙaramuta waɗanda suka rikide suka zama musta'arabin, suka ce su Larabawa ne, sun ƙi karɓar musulunci sai da suka ga musulunci ya yi ƙarfi, ya zama wani abu, sannan suka karɓe shi. Da su da dangin manzo ɗin da suka ƙi, su sun ƙi akan su kafiran Quraysh ne, addinin suke karewa, su kuma ƙaramuta suna yaƙar addinin ne. To amma daga ƙarshe sai suka ga addinin ya yi ƙarfi, to su kuma dama da addini za su iya shugabancin al'umma, sai suka shiga cikin addinin suka yi kidnapping ɗinsa. ‘Yan uwana musulmi, ba musulunci ake ba yanzu a duniya, sai can ɗaya can ɗaya, ƙarmatanci ake yi. Wannan shine gaskiyar abin, sai dai ku yi haƙuri da ni. Kowa i bincike abin da nake faɗa, kar ku yadda. Shehin malami, ci gaba.
ولم يستجب له معظمهم حتى أصبح انتصاره حقيقة واقعة وبات وأده مستحيلا.
Ba su yarda da musuluncin nan ba sai da suka san musulunci ya ƙarfi, ya yaɗu, ba a isa a canja abun ba, ba wanda ya isa ya goge zancen musulunci. Musulunci ya tabbata. A wannan lokacin me suka yi, shehin malami?
ثم إنه قبل أن يقبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ظهر التنازع على السلطة وما كان
Daga mutuwar manzo sallallahu alaihi wasallama sai suka fito suna faɗa akan shugabanci. Manzo shine da shugaba, to ya mutu. To daga mutuwarsa da ƙaramutan sai suka zo suka shiga cikin waɗanda su sun yarda dama da musulunci, suna tare da manzo ɗin. Sai aka fara faɗa na shugabanci, waye zai zama shugaba, waye ba zai zama shugaba ba. Waɗanda kuma da suka yi ƙarya suka ce musulmin ne, sai suka yi ta ficewa don ba musulmin ba ne. Ku tsaya ku ji. Lokaci ne Fulani yasa kuke cewa location ɗina, ai lamba ta location ɗina ba inda nake ba. Ina nan kusa da ku wallahi. Zancen nan da nake muku yanzu ina cikin garin Kano. Kun ji na rantse, wallahi ina cikin garin Kano, ni ba na ƙarya, a garin Kano nake.
كاد ينتشر خبر وفاته صلى الله عليه وسلم حتى ارتد معظم العرب.
Daga mutuwar manzo gaba ɗaya yawancin wanda suka ce sun shiga musulunci sai suka fice daga musuluncin. To amma da suka fice, rabuwa suka yi da musuluncin? A'a, so suke su mulki al'umma kuma da sunan musuluncin, amma su ba musulmin ba ne. Abin da yake faruwa yanzu kenan a Najeriya. Waɗanda suka yi haka ɗin su ne iyayen gidan Fulani. Fulani bayan waɗannan ƙara mutane da suka yi wannan ta'annatin. Ku biyo ni a hankali.
وثلاثة من الخلفاء الراشدين الأربعة قتلوا غدرا، ولو طالت مدة أبي بكر رضي الله عنه لربما كان أيضا من المقتولين.
Guda uku daga cikin manya-manyan sahabban manzan Allah aka kashe su kisa na gilla. Waɗansu aka sa musu poison a abinci, wasu aka nutsa musu wuƙa, su uku.
Da Ababakar ma rayuwarsa ta yi tsawo, shi ma da an kashe shi gaba ɗaya. Ali, Usman, Ababa, wannan ya ake da suna, Umar, wa'annan duk kashe su aka yi. Wa'annan kisa a gurinsu ƙaramuta yana cikin tsakiyar addininsu, shine basic ɗin addinin ƙarmatawa. Fulani ƙaramuta ne, ba musulmi ba ne ba, mu muke shirme. Kuma sun mamaya, sun shiga cikin addinin Kirista, amma Kiristoci unfortunately ba sa bincike masu Kiristoci mai ifaru da Kiristoci a sauran wannan guraren. Mu musulmi ne, amma ku Kiristoci bakwai ya kamata kuma ku kai a samu wani ifito iya enlighten ɗin Kiristoci. To ni ban san abin da ya hana ku ba. Ban san abin da ya sa ba, he zafin kan kwakwalwar ku Kiristoci ne, amma abin da ya cutar da ku na tun tali-tali da yake ku sababbin shiga ne Kiristancin a Najeriya. To ai Kiristoci ma ana tsammani a Afirka, 'yan Najeriya su ne sababbin shiga. Babu ba Kirista a Najeriya mai shekara 500 a cikin Kiristoci, babu. To hisa ba san darajar addinin ba, ba sa bincike a addinin har ma san irin ta'addancin da aka yi musu, sun ɗauki ƙiyayya sun ɗora musulmi. Da musulmi da Kiristoci da Yahudawa duka sun shiga bala'i da masifa na ƙaramuta. To amma mu faɗi gaskiya, da sunan addinan suka yi. Su ma Kiristoci ai akwai 'yan ta'adda ƙaramuta sun shiga kuma sun yi ta'addanci, haka su ma musulmi, haka su ma Yahudawa. Amma Yahudawa sun san haka, musulmi sun san haka, Kiristoci ne ba san haka ba. Kiristocin Najeriya ba sani ba, amma Kiristocin da suke ƙasashen waje, tun ma ba na Turai ba da na Laraba, sun san abin da nake faɗa. In Balarabe ya ji dariya zai ce to ai wannan maganar ba wata aba ce. Amma a nan mu a gurin mu wata aba ce, tunda Kiristocin ba san wannan tarihin ba, don ba karatu suke ba. Sun riƙe Babal, he zafin ran su Kiristoci ne sun fi kowa addini, ko ba ku san ma addinin ba. Wallahi Kiristocin Najeriya ɗaya ɗaya ne suka san addini a cikin ku. Kamar yadda musulmin Najeriya wallahi ba addini ake ba, karmatanci ake. Ku biyo na hankali.
وعمر بن عبد العزيز مات مسموما.
Umar bin Abdul Aziz ya mutu an sa masa poison a abinci ya ci ya mutu, kamar yadda Fulani dai suke, kamar yadda Fulani suka sa wa cousin ɗina poison a abinci ya ci ya mutu. Karmatancin kenan. Akwai wani ana ce masa Mai Lafiya, shi ma kai shi suka yi akan ya faɗi gaskiya akan zancen Boko Haram. To ku sani wa'annan duk abin da Fulani a yanzu suke abu ne wanda suka gada daga gurin iyayen gidansu ƙaramuta, wanda su Fulanin karmatancin suke, ba a wani addini, an ruguza duk addinan ƙasar nan, an rusa su, wallahi ba a addini, kuma abin ya shiga cikin Kiristanci gadan-gada. Amma Kiristoci ni abin da ike ban tausayi, in an faɗa su ga a'a ai su daban suke, manyan naku a cikin minti ɗaya za a iya gamawa da su, kun ƙi ku fahimci abin.
وقبل أن يجف قبره صلى الله عليه وسلم قامت دولة الإسلام نفسه بغزو مدينته وإذلال ما بقي من صحابته وأحفادهم.
Daga mutuwar manzo sallallahu alaihi wasallama, daular khilafa, daular musulunci da Fulani suke faɗa, daular musulunci, daular musulunci, ita ɗin ce ta afkawa dangin manzan Allah, ta kashe su, ta ƙasƙanta su, ta wulaƙanta su, ta kuma tozarta waɗanda suka bai manzan Allah mafaka, su ne al'ansar.
كما قام بهدم الكعبة وإعمال القتل بأهلها الآمنين.
Sun shiga sun ruguje Ka'aba, sun kashe musulmin da suke wannan gurin da kuma amini waɗanda ba su da addini. Domin a manzan Allah har ibar duniya a cikin garin Makka akwai wanda ba su yarda da addininsa ba, suna bautar gumakansu, kuma in ya zo har gidansu ike kai musu ziyara, su yi zumunci, su yi wasa, su yi dariya, har ma i tsokane su. Bai taɓa ce a ɗau takobi a filla kansu ba, ba su yarda da musulunci ba. Kuma ba su taɓa kiransa manzo ba, Muhammad suke kirawa, suke kiransa Muhammad. Kuma ya san gidajen akwai gumaka, akwai komai, kuma zai kai musu ziyara in ba su da lafiya, i duba su, kuma su ba shi abinci i ci. Kuma su ma suna zuwa gurinsa su kai masa ziyara, a jininsu ne, ɗan uwansu ne. Mu ne muke hauka da mu san zumunci ba. An rarraba kanmu da sunan addinai, kuma duk ƙarya ce, duk yaudara ce don a mulke mu, divide and rule.
واغتيل الحسن بن علي بالسم الممزوج بالطعام.
Hassan ibn Ali shi ma aka kashe shi, an sa mar poison a cikin abinci, guba aka sa a cikin abinci aka gauraya aka ba shi ma ici. Waɗannan su ne ƙaramuta, abin da Fulani suke kenan yanzu.
وصلب عبد الله بن الزبير وكأنه من قطاع الطريق.
Abdullahi bin Zubair haka aka tsire shi, aka ajiye a tsakiyar gari, kowa iya ganin sa kamar wanda yake ɗan ta'adda ko kuma wanda yake ɗan kidnapping. Abdullahi bin Zubair. Me yasa na ce muku duk abin da za ku ji daga baki na kar ku yadda ku je ku yi bincike.
وبعد سنوات قليلة من موت الرسول صلى الله عليه وسلم خلفه قومه في أهله شر خلفة.
Bayan mutuwar manzo sallallahu alaihi wasallama sun gaje shi, amma gado na sharri. Abinda iyi ba shi suka yi ba, sun mai da addinin musulunci sharri, kisa, zubar da jini, karɓa dukiyar mutane, control na al'umma. Fulani, waɗannan maganganun duka ba kwa so ku ji su, saboda me? Abinda yana cikin sanadi da Fulani suka jahiltar da Hausawa, kar Hausawa su yi ilimi su san gaskiyar abin. Yar Hausawa ce, ina cikin waɗanda yayinsu aka ce in suka yi boko ba za su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Kuka bar mu da tawada da allo a hannu, to da wannan tawadar da allon muka yi ilimin har muka san larabcin. Za a ci gaba da neman ilimi. ‘Ya'yan Hausa, a ci gaba da neman ilimi. Idan ba ilimi ba za ka iya yaƙar ƙaramuta ba, sai kana da ilimi. A goga da ku a kowanne ɓangare na ilimi, kar ku yi ƙasa a gwiwa.
فبعد أن فرغوا من صلاتهم التي فرض عليهم فيها أن يصلوا على محمد وعلى آل محمد، ولكنهم بعد صلاتهم المليئة بالتمجيد اللفظي لآل محمد قاموا بقتلهم جميعا.
Da kyau. Ya ce bayan abin da manzo ibar musu na idan aka yi sallah a ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wannan ita ce sallamar da manzo ibari. To amma sai suka canja ta labbaika ya Hussein, labbaika ya Khomeini, labbaika ya Dan Fodiyo, labbaika wannan ake da suna Ahmadu Tijjani, labbaika qariban la, labbaika, gashi nan dai abun barkatai. Wa'annan su ne ƙaramuta, Fulani ƙaramuta ne, ba musulmi ba ne. Me ikai Bishan Buba Lami da Iran, ƙarmatanci. Ai suna nan da yawa.
سوى طفل واحد أنجاه الله من القتل فحفظ النسل النبوي.
Suka kashe dangin manzan Allah gaba ɗaya, suka kashe, ba wanda i tsira sai yaro ƙarami, shine kawai za a ce akwai wanda a ce jini ne na manzan Allah, yaro ƙarami guda ɗaya. Waɗannan ƙaramuta haka suka kashe duka dangin manzo. Kai, a gaskiya mu ma fa akwai ya kamata a tashi.
وإعمال القتل بأهلها الآمنين. واغتيل الحسن بن علي بالسم الممزوج بالطعام، وصلب عبد الله بن الزبير وكأنه من قطاع الطريق. وبعد سنوات قليلة من موت الرسول صلى الله عليه وسلم خلفه قومه في أهله شر خلفة. فبعد أن فرغوا من صلاتهم التي فرض عليهم فيها أن يصلوا على محمد وعلى آل محمد، ولكنهم بعد صلاتهم المليئة بالتمجيد اللفظي لآل محمد قاموا بقتلهم جميعا، سوى طفل واحد أنجاه الله من القتل فحفظ النسل النبوي. لقد كانت مذبحة فظيعة وشنيعة لم يشهد التاريخ لها مثيلا من قبل.
Na bari saboda wanda kuke jin larabci, ku je ku daɗa zurfafa bincike. Bayan manzo ya mutu, sun kashe dangin manzo gaba ɗaya, gaba ɗaya ba su bar ko mutum ɗaya ba, sai yaro ƙarami da Allah ya ɓoyar da shi, ba su kashe shi ba. Suka ruguje duka abin da ike shafi musulunci. Suka ƙasƙanta waɗannan al'ansar ɗin da suka bai manzon Allah mafaka. Da kuma sunan daular Islamiyya, ita ce wacce Fulani a yanzu suke so su yi mana ita. Suka ruguje Ka'aba, suka je suka farma alhazai. Tsaya ku ji daga bakin Sheikh.
ولا من بعد في أية أمة تحترم نفسها.
Wannan kashi, wannan zubar da jini, wannan ta'addanci da aka yi a tarihin duniya ba a taɓa samun irin wannan ba. Babu wata al'umma da ta yi haka, al'ummar da take sanin darajar kanta. Ƙaramuta su ne suka yi wa dangin manzo wannan abun. Da sunan su Larabawa ne, ba kuma Larabawan ba ne. Su ne suka rereyo suka shigo Egypt, Libya, Morocco, Algeria, suka zo Murtaniya. A wannan lokacin Fulani su ne bayinsu, su suke musu hidima. Ina tsammanin ba na son odiyon nan ya tsawo domin ina so in ɗora shi a Jaruma Hausa.
ومع ذلك يمر التاريخ العربي بهذا الحدث الفظيع الشنيع وكأنه حدث عابر مبرر.
Duk da wannan ta'addanci da i faru, aka kawar da kai kamar abin ba a yi shi ba, ba a faɗa a tarihi domin ba a so a ji. Zan tsaya a nan akan wannan shehin malami, zan ci gaba da ɗorawa, amma ina so zan ɗan yi warwara akan zancen Ɗan Fodiyo da Fulani. Hausawa, ku sani abin da Fulani suke so su yi mana abin da aka yi wa dangin manzo ne. Sun kashe sarakunanmu, sun kashe masu kuɗinmu, sun kashe malamanmu, sun kashe matasanmu, sun kashe mata, sun kashe maza, sun kashe yara, sun kashe manya, waɗansu ma da rai ake binne su. Mun ji daga bakin shehin malami Musa Lukuwa, ya ce akwai garin da a rana ɗaya sai da aka akwai ƙauyuka guda takwas a rana ɗaya sai da aka tashi sun zama kango. Sun zama kango, Fulani sun tashi wannan ƙauyuka. Al'ummar Najeriya, Hausawa, ku sani zancen wai ana so a zo a yi sulhu wanda su Yakubu Ɗan Doto suke faɗa, waɗannan mutane ƙara mutane ƙasar mu suke so, ƙasar mu suke so, ƙasar mu suke so. Musulmi ku tashi, Kiristoci ku tashi, manyanmu ku tashi, yaranmu ku tashi, mazanmu ku tashi, matanmu ku tashi. Kusan abin da muke ciki na hatsari akan abin da Fulani suke so su yi mana a ƙasar nan. Fulani ƙasa suke so, Fulani ƙasa suke so. Za ku suna cewa a raba ƙasar kowa itasa, su kuma su zo su daular Ɗan Fodiyo. Ba daular Ɗan Fodiyo suke so ba, ba iya wai arewa da suke cewa jihohi 19 ba ne. A'a, suna nufin ƙasar za ta fara daga Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Burkina Faso, Mali, Ghana, Togo, iyakar ta Sudan. In suka samu dama za su afka har Saudi Arabia ɗin, he sun maimaita abin da suka yi a da. Fulani ƙara mutane ba musulmi ba ne ba. Duk wanda ya ce maka ba Fulatani musulmi ne, ka ce ƙarya ike, ni ce na ce maka ba musulmi ba ne, ba musulunci suke yi ba. Ku sani, ku daɗa sani, ba Fulatani siyasa a gunsa ta fi sallah, domin abin da suke bauta siyasa ce. Ga wanda i kawo Izala ko kuma i ƙirƙiro Izala, ɗan ta'adda, Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, Abubakar Gumi.
Wani ya yi min tambayar cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum bai yi siyasa ƙwarai ba, saboda haka har ina cewa in ga mutum biyu, wannan musulmi, wannan ba musulmi ba, za a yi zaɓe. Ka zaɓi musulmin nan ɗai al musulunci gare ka.
To ku kula a nan, ƙaramuta in suka zo guri sai sun raba kan al'umma. Kafin zancen Fulani su zo ƙasar Hausa, ai Hausa sun shiga musulunci fiye da shekara 1000. A tarihin Najeriya babu kafin ma a haɗa Najeriya, Hausawa suna nan a ƙasar Yoruba, suna nan a ƙasar Igbo, suna nan a tsakiyar Najeriya. Haka 'yan tsakiyar Najeriya suna nan a ƙasar Hausa, haka Yarbawa, haka Igbo. Ana cinikayya, ana kaiwa da kawowa. Dama fa a kusa da kusa ake. Yau Hausawa da ma sarauta a ƙasar Yoruba suna da shekara 500. 500 kenan lokacin nan ba Fulatani, Bahaushe ma bai san meye ba Fulatani ba, suna can suna bauta a ƙarƙashin ƙaramuta. Idan ƙaramuta suka shiga gari za su kashe al'umma, Fulani ake sa su je su kashe, yasa ake musu tarbiyyar zubar da jini, kashewa da kuma shuka ƙiyayya da gaba a tsakankanin addinai da ƙabilu daban-daban. Ku biyo ni a hankali. Ku biyo ni ku ji abin da Gumi ya faɗa. Ya ce siyasa ta fi sallah in ana zaɓe da musulmi da kahiri.
Ka zaɓi musulmin nan shi kaɗai shine musulunci a gare ka. Ku duba ku ga, wannan shine karmatanci, amma sun mana rufa ido a wannan lokacin. Waɗannan 'yan iska ganin su muke malamai.
In ka zaɓe shi ko ya tafi na kafirci, ba abin da ya shafe ka, kai kai abin da kake iyawa.
In ka zaɓe shi ko ya tafi ya kafirci, kai ba ruwanka, kai kai abin da kake iya. A wannan lokacin Shagari ike so a zaɓa. Kar ku manta da wannan maganar muka zaɓi Shagari, ya ɗauko Buba Marwa Maitatsine, ɗan uwansa Bafulatani daga Kamaru, ya zo ya dasa a Kano, ya kashe malayoyin Hausawa da sunan musulunci, kuma baƙar mace ne, sai da ƙarshe a gano ba ruwansa ma da musuluncin. Amma da sunan musuluncin Fulanin suka ɗauko suka kafa mana shi a cikin garin Kano. ‘Ya'yan Hausawa, Musulmi, Kiristoci, ku tashi daga barci, ku san sharrin da Fulani suke ɗaura mana a ƙasar nan da sunan addinai ko da sunan ƙabilanci. Ya kamata ƙabilun ƙasar nan in mun tashi siyasa, ba siyasar addini za mu yi ba, siyasar ƙabilanci za mu yi. Idan Bayarabe ya tsaya, ko Ibo, ko Bahaushe, ko ɗan tsakiyar Najeriya, mu tabbatar ƙuri'unmu akan ɗan uwanmu, ɗan ƙabilarmu, ɗan ƙasa indigenous, shi za mu jefa. Kar mu ƙara zaɓar ƙaramuta, kar mu ƙara zaɓar ƙaramuta, kar mu ƙara zaɓar Fulani. Atiku Abubakar Bafulatani ne, Rabi'u Musa Kwankwaso Bafulatani ne, El-Rufa'i Bafulatani ne, kar ku zaɓe su. Mu ruguza Fulani, mu rusa su, domin ba su da ƙarfi in ba su da mulki.
Amma idan ka zaɓi kafirin nan, ko ka ce ba ruwana, a ta zaɓi wanda an ka ga dama, kafirci ya komo gare ka. Domin ka yarda musulunci, kafirci ya rinjaye musulunci.
To ka duba ka ga a zaɓe, wai in ka zaɓi kafirin nan, to kafircin ya dawo kanka, domin ka yarda kafirci ya rinjayi musulunci. A lokacin da manzo ‘yarsa ta cikinsa da sirikinsa da mutanen da suka fi kusa da shi masoyansa, ya tura su ƙasar Habasha gurin sarki Kirista mai adalci su zauna a ƙarƙashinsa. A nan wannan ɗan ta'addan baƙar macen Bafulatani ɗan ta'adda yake cewa kar mu zaɓi Kirista. Wallahi Hausawa, ku tashi daga barci. Siyasar ƙabilanci za a yi. Siyasar ƙabilanci za a yi. Siyasar ƙabilanci za a yi. An daina yayin siyasar addini, yanzu ƙabilanci za mu yi. Ƙabilanci za mu yi. Duk wanda ya fito ɗan ƙasa, ko a ina ike, ko ɗan tsakiyar Najeriya, 'yan Middle Belt, ko Ibo, ko Bahaushe, ko Bayarabe, ku mu tabbatar ƙuri'unmu yana gurin ɗan uwanmu, amma kar mu zaɓi bare. Fulani bare ne, Fulani baƙi ne, Fulani gypsy ne, Fulani miƙiyanmu ne, Fulani maciya amana ne, Fulani 'yan ta'adda ne, kar mu amince da su. Kuma Bafulatani in kana so ka ruguza shi, ka rusa shi, ka hana shi shugabanci. Don haka kar ku zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso, kar ku zaɓi Atiku Abubakar, kar ku zaɓi El-Rufa'i, kar a cikin ƙasar Hausa daga kamsila har gwamna kar ku zaɓi Bafulatani. 'Yan Jigawa, 'yan Katsina, 'yan Kano, 'yan Kaduna, 'yan Bauchi, 'yan Gombe, 'yan Adamawa, 'yan Taraba, 'yan Neja, 'yan Ilori, ina kiran ku, 'yan Zamfara, 'yan Kebbi, 'yan Sokoto, ina kiran ku da babbar murya. Kar ku ƙara barin Bafulatani ya zama gwamna a waɗannan gurare naku. Ban ce Jos da Benue ba, domin dama Bafulatani a nan baya samun dama. Don haka ku buɗe idonku, al'ummar ƙasar nan, Yobe ne, ina ne, su dama 'yan Maiduguri sun samu bakin zaren. Kar ku bar Bafulatani ko kamsila iyi, bare kuma ɗan majalisa, bare sanata, bare gwamna, kar ku amince, kar ku zaɓi Bafulatani a kowanne mataki. Kuma mun a ƙudiri niyya. Akwai zaratan da suka yi volunteer ɗin lokacin sun ce mana, "Hajiya, in zaɓe izo, mu ne za mu nemo duk kowace local government da kowanne state inda Bafulatani ya tsaya, mu ɗauko hotunan su, mu zo mu ɗora, mu yawo lungu da saƙo, mu ce kar ku zaɓi wannan, Bafulatani ne, Fulani miƙiyan Hausawa ne, miƙiyan Hausawa ne, miƙiyan Hausawa ne, mu hana su mulki." Lokaci ne. Lokaci ya yi. Abin da aka yi wa dangin manzan Allah, mu ma gashi nan shi ake mana.
To wanda ya hana matar shi ya ce kada ta yi abin nan rijistarin don ta yi abin nan. Wato shi kuma bari in faɗa muku wata magana wadda ta fi sauƙi. Cikin wani littafi na Shehu Usman.
Ka ji ɗan iska ko? Ka ji ɗan iska. Ya ɗauko sunan wannan babban Baƙar macen ɗan ta'adda Usman, ɗan ta'adda la'antacce, muciyin amana, wanda ubansa Fodiyo shigo ƙasar Hausa, ƙafarsa ko takalmi babu, ko kaciya ba shi da shi, da jar ƙasa a bakin da a fuskarsa, da baƙin gawayi a bakinsa. An masa kitso, aka cire, aka yi mar wanka, aka yi mar kaciya. La'antacce har i samu dama ya haifi Shehu, aka karantar da wannan tsinannen ɗan Fodiyo har i izo i girma, izo i kashe sarakunanmu, inda ika kai wa sarakunanmu hari a masallacin Idi. Muhammadu Makau na Zaria, ku rubuta a hannunku, wanda i kai masa hari a masallacin Idi da babbar sallah, suna sallah, aka kewaye masallacin Idi akan ya kasa yaƙuwa a cikin garin Zaria, suka kewaye masallaci, musulmi suna sallah, suka yi kadaddatsa Hausa, suna gunduwa gunduwa da su, suna zubar da jini. Abin da Fulani suka yi wa al'ummar Hausa kenan. Hausawa, gwara ku san wannan magana, ku buga a wayar ku, za ku ga abin da nake faɗa. Ai ina ce ne magana kar ku yadda. Muhammad Alwali haka suka far masa a birin a ƙauyen Siyama bar Kano ɗin, suka ɗauki masu suka yi kacaccakawa a namansa, suka sa takobi suka filla kansa. Haka Fulani suka yi wa ƙabilar Hausa. Hausawa, ku sani Fulani miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne. Ba mu da miƙiya a duniya sai Fulani. Ku daina auren matan Fulani, ku daina zaɓar Fulani, ku daina sallah a bayan ƙaramuta. Waɗannan sarakunan kuma fara jifansu, kuma fara jifansu. Hausawa, duk wanda ya auri Bafulatana isa keta. In ba haka ba za ku auri shi, za ku haifi shegu. Fulani mazinata ne, mazinata. Matan Fulani za su fita su yi zina. Oh, ni ɗan nan wanda suka auri Fulani kuna cikin hatsari. Ku yi sauri ku sake su in kuna so ku kwaci kanku. Ba ku da wata manufa, ba ku da wata mafita kai afuwan. Ci gaba ɗan ta'adda baƙar mace. La'anatalla alaika ala ɗan Fodiyan naka. Ka ji littafin Shehu zai faɗa mana, mutsiyaci.
Wato abin nan bayanin bidai. Wato yana cewa idan wani mutum ya ga mace ta lulluɓe kanta, wato ta yi lulluɓi irin na shari'a, wato sai ya ce munafika wa saboda lullubin nan. Da wannan magana ya karanta.
Dan Allah, a ƙuruciya ta Fulani yawo suke da ɗaurin ƙirji. Wai amma a littafin Shehu wai akwai lulluɓi. Mutanen da ba sa aure cire suke, mazinata, fasikai, 'yan ta'adda, ƙaramuta, gypsy, waɗanda ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da tarihi, ba ku da tufafi, ba ku da abinci, la'antattu, hatta harshen ku. Allah ya tsine muku albarka, sai da harshen Hausa kuke magana. Allah ya tsine wa duk wani Bafulatani da ike magana da harshen Hausa. Allah ya ƙasƙanta duk wani Bafulatani, malami ne, ɗan siyasa ne, sarki ne, kowanne iri ne, 'yan social media ne, Allah ya la'ance ku in ku ƙara magana da harshen Hausa. Tsinannun albarka, shegu, gori za ku sha a gurinmu da ƙasƙanta ku da wulaƙanta ku a gaban ƙabilun ƙasar nan.
Domin ya ga an yi abin da Allah ya ce ya kushe. To balle wanda ce kada matar shi ta yi ƙuri'a, kada ta yi rajistarin a haka jefa ƙuri'a a rinjayi musulmi. Wato kahircin sa daidai yake da na majusawa.
Kun ji, idan mace ba ta yi zaɓe ba, kafirci ta daidai yake da na majusawa. Amma fa ya ce siyasa ta fi sallah. Hausawa, siyasa ta fi sallah fa ice. Amma ke in biki zaɓe ba, kafirci ki daidai yake da majusawa. Waɗannan 'yan iskan ƙaƙa aka yi suka yi rufa idan ma ba mu gano su ba. 'Yan ta'adda wannan fa shine Abubakar Gumi, uban Ahmad Gumi, la'antattu, yana faɗan littafin wannan la'antaccen ubangijinsu, la'antacce ɗan Fodiyo. A nan matar tan anza uban ɗan Fodiyo, uwar ɗan Fodiyo ta ci uwarta. Shegu tsinannu, mutsiyata, muciya amana, wallahi sai mun kore ku. Hausawa, ku yi ƙudiri a ranku, kowa i nemi bindiga i kare kansa. Hausawa, yaƙi da Fulani ya zama dole, we have no choice. Wallahi kowa i nemi bindiga, ba mu da mafita. Wallahi idan yaƙi ita shi, ko Bahaushe ne ya auri Bafulatana, ƴaƴan wannan na Bahaushen za ka fara zubar da su tukunna, sai aka ga abin yayi kyau, domin wannan ƴaƴan na Bafulatana su za su yaƙe mu. Domin shehin malami Kacalla Subu ya ce ko Bahaushe isha nonon Bahillata, in suka ce hillancin zai yi, to kun ga duk wanda ya auri Bafulatana ƴaƴansu za su iya kashe shi. Shegun an magana, ai wannan matar tana zage-zage, tana cewa ai yaƙi, tana cewa mutum ya kashe ubansa ko ya kashe uwarsa. Ai idan mutum uwarsa Bafulatana ce ma, ni a guna shi Bafulatani ne. Sai ɗaya ɗaya a cikin miliyan 1 da ke za a samu mutum ɗaya.
Saboda haka wato kowa shi kai shi, wanda bai yi ba, ba wai ya abin nan ya yi laifi ɗaya ba, ya kafirta.
Kun ji, wanda bai zaɓe ba ya kafirta. To Hausawa, Abin da ya faru a Murtaniya, aka goge tarihin 'yan Murtaniya. Murtaniya shekaru 300 kacal. Murtaniya babu farar fata ko ɗaya a garin, baƙaƙen fata ne irinmu. Amma yanzu waɗannan baƙaƙen fata da wayo da kaɗan da kaɗan, tun waɗannan ƙaramutan suna haɗa sunan ƙabila su, kamar suke yanzu Fulani suke cewa su haɗa sunansu da namu. Tun suna haɗa, rana ɗaya suka fito suka ce babu waccan ƙabilar sai ƙabilar su, kamar yadda suna ce Hausa Fulani, rana ɗaya su fito su ce ai babu wani abu Hausa, Fulani kawai, kuma dole kai Bahaushe ka ansa sunan Fulanin, kuma a fasfo ɗinka a canja ma a sa ma sunan Fulanin, kuma a makaranta a hana ka karatu kai Bahaushen, a hana ka aikin soja, a hana ka aikin 'yan sanda wanda yanzu ga nan an fara, a hana ka ilimi wanda yanzu ga nan an fara. 'Ya'yan Hausawa an kashe uwa, an kashe uba, 'ya'ya suna bara, kuma su Fulani sun yi makarantu masu rai da lafiya ana karantar da 'ya'yansu. Abinda Rabi'u Musa Kwankwaso yake nan a Kano, ya ebi dubbannan 'ya'yan Fulani, ya ebi kuɗin Hausawa, ya tura su waje suka yi karatu, inda 'ya'yan Hausa aka masu da adaidaita sahu. Wan zan yi warwara a kansa, magana ce mai zaman kanta. Don haka kusan illar da Fulani suke mana, kusan ƙiyayyar da Fulani suke mana. Bahaushe, ka san a duniya ba ka da miƙiyin da ya wuce ba Fulatani. Kar ka yadda ka haɗa jini da Fulani. Duk wanda ya haɗa jini da Fulani, wallahi tallahi miƙiyinka ne. Sai wani yaro, Allah sarki, wannan yaron ice shi ma ba sa ƙaunarsa akan uwarsa, akan ubansa Bahaushe ne. Fulani, asirinku kullun tonuwa ike, kuma zan ci gaba da tona muku asiri. Kar ma kai Bahaushe ka zo ka ce wai ai kai da Fulani ɗaya. A'a, da Bafulatani da Bahaushe ba abin da ya haɗa mu. Babu abin da ya haɗa mu, ko ba abin da zai haɗa mu har ranar tashin kiyama. Ranmu ɗaya shine daidai da ransu 120. Ƙasashenmu ce suke cewa ƙasashen Fulani ne. Don haka 'ya'yan Hausawa, ina fata wannan bid audio zan ɗora shi a Jaruma. Ina fata zai amfanar da ku a duk inda kuke. Ba abin da ba sa yi, sun ɓullo wannan mun toshe, sun ɓullo wannan mun toshe. Ba abin da suke so dai su ruguza tarihinmu, su rusa tarihinmu. Don haka yanzu 'yan social media gaba ɗaya, na yi rantsuwa, duk wanda ice ya haɗa sunan Hausa da Fulani, na rantse da Allah da Annabi sai na la'ance shi. Ku sani ƙabilanci ne wannan kisan da ake mana, ƙabilanci ne, ga hujjata.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
To kun san wanda suka ce a sulhu a bashi kuɗi? Malaman Fulani da sarakunan Fulani da 'yan siyasar Fulani. Naja'atu Muhammad ta fito ɓaro-ɓaro ta ce tana tausayin Turji. Naja'atu, don ku sani. Don ku sani.
Ta yadda a ci gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya.
Ko kaso ko kar kaso, akwai ƙabilanci. Hausawa, kusan ƙabilanci ake da wanda in muka yi magana hai a ce mu 'yan kwangila ne, za mu raba kan musulmi. To gashi shehin malami, ko ka yadda ko kar ka yadda, akwai ƙabilanci, ta'addancin da ake a Najeriya. Sauran ƙabilu sai ku buɗe kunnen ku kuji. Shehin malami, ci gaba.
Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu.
To kun ji. Fulani sun tsaye ba za a kashe 'yan uwansu ba, su amma su kashe. Ya ce to su ma su daina kashe 'yan uwanmu. Miyetti Allah, duk ta'addancin da ake, Miyetti Allah ce, domin ita ce shugabar karmatanci a Afirka gaba ɗaya. Sunusi Lamiɗo Sunusi shine jagoransu, kuma a ƙarƙashin Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, la'anatalla ali.
Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza, ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah, kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
To, ina so Hausawa ku bai kanku ansa da sauran ƙabilu, ku san me ake a ƙasan nan.